Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, da ɗaya tashar tamu kuma mai suna Yadda Ake Gyaran Waya da Flashing. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Matuƙar kana so zaka sayi waya, sabuwa ce ko tsohuwa, to yana da kyau a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, don wannan bidiyon zai nuna maka dukkanin wasu bayanai muhimmai a cikin waya da ya kamata a ce ka duba kafin ka sayi kowace irin waya ce, sabuwa ce ko second hand ce. Don haka kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, da kuma ɗaya tashar tamu mai suna Yadda Ake Gyaran Waya da Flashing, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma
tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon shine, in Allah ya so ya yarda, shine yadda za ku binciko dukkanin wasu wani code mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka muku binciko dukkanin wasu bayanai na kowace irin waya ce kake so zaka saya, sabuwa ce ko tsohuwa ce, ta yadda zaka gane ingancinta da lafiyarta da kuma asalinta cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan wani code ne da zaka yi amfani da shi wanda zai taimaka maka ka gano dukkanin wasu bayanai na wayar, tun daga kan phone information ɗinta da user data ɗinta da kuma wifi ɗinta, ka gano ka fahimci yaya suke, yaya lafiyar su, yaya kuma ita wayar kanta take da kake so zaka saya, sabuwa ce ko tsohuwa. Shi wannan abu kuma, wannan code zaka iya sanya shi ba tare da ka sa layi a cikin wayar ba, ba tare kuma da ka buɗe network a wayar ba, kuma ba tare da ka yi connecting ɗinta da wata wayar domin ka duba wannan ba. Kurin da farko zaka shigo cikin dialing ko phone call ɗinka kamar haka. To bayan dialing ko phone call ɗinka ya buɗo maka fuska kamar haka, sai ka sanya *#*#, sai ka sanya 46, sai 36, sai kuma ka sanya hash star hash. To yanzu kana taɓa star ɗin nan za ta watso ma bayanan, sai ka taɓa star ɗin. To gashi nan ga bayanai nan, gashi nan ma idan ka duba daga sama, gashi nan aka ce testing, ma'ana za ka yi testing na wannan device ɗin, na ita wannan wayar, lafiyar ta, ka gane yaya take, meye wannan ɗinta. Idan kana so ka san phone, ga na farko nan aka ce phone information, wato ma'ana bayanan wayar gabaki ɗaya. Idan kana so ka san bayanan wayar, za ka iya taɓawa ka shiga kamar haka. To na farko gashi nan aka ce select, gashi nan select phone index, gashi nan tun daga kan IMEI ɗinta da lafiyar, shin an taɓa canza mata IMEI ko ba a taɓa canza ba, network ɗinta, data ɗinta, gashi nan duk wani abu, ga signal, ga UL, ga DL, ga LTE. Duk idan kana so ka shigo za ka ga bayanan wayar, ka gane ingancinta da lafiyarta yayin da kake so za ka siya ne, tsohuwa ce ko sabuwa, kuma ba tare da ka yi amfani da layi ko network kafin ka shigo ka bincika ba. To wannan na farko kenan. Idan muka koma daga baya, ga wannan kuma aka ce use statistics, gashi shine zaɓi na biyun nan, shi ma sai ka shiga ka bincika ka ga yaya lafiyar gurin yake. Zan taɓa shi in shiga kamar haka. To shi ma gashi dukkanin wani application da ke kan wayar za ta baka bayaninsa da yadda yake da kuma menene a cikinsa. Gashi nan kun ga nan dukkanin wani bayanai ne na application ɗin da ke cikin wayata, gashi nan da ranar da kayi amfani da shi da lokacin da kayi amfani da shi, gashi nan. Kaga kamar wannan WhatsApp Business, na shiga ƙarfe 7 AM na safen nan.
Na kuma shiga ƙarfe 7:48. To ga shi nan, nan kuma za ta nuna ma dukkanin wani application da aka taɓa yin amfani da shi ko ake yin amfani da shi ko kuma yake a cikin wayar a yanzu hakan da kake so ka siye ta, sabuwa ce ko tsohuwa ce, kuma za ta nuna ma quality ɗinsa. To wannan zaɓi na biyun kenan. Idan ka fito kuma ga bayani akan WiFi ɗinta, information WiFi. Gashi nan WiFi information ɗinta, dukkanin network ɗinta da WiFi da hotspot ɗinta. Idan ka shiga nan duk za ka gani. Gashi nan yanzu mun taɓa, gashi nan da na taɓa shi, gashi nan ya sake bamu zaɓi guda uku. Akwai WiFi, gashi nan akwai WiFi API, akwai kuma WiFi configuration, akwai kuma WiFi status. To kowanne za mu shiga bayan ɗaya. Idan muka taɓa wannan na farkon, gashi shine WiFi API, gashi disable network, disconnect, enable network, get configure network, get connection information. To nan duk zaka shigo ka ga yaya network ɗinta yake, yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi, tana da network sosai ko bata da network, tana network ɗinta ina da ƙarfi ko ba shi da ƙarfi. Wannan gida gidan shi ma duk idan ka taɓa ka shiga bayanai ne wanda bana son bidiyon ne yi mana tsayi sosai da sosai. Haka idan ka shigo WiFi configuration ɗin nan, zaɓi na biyun nan, shi ma ka taɓa shi ka shiga kamar haka, gashi configuration network disabling, shi ma za ka shigo. Haka idan ka shigo WiFi status ɗin nan, gashi nan zaɓi na uku, shi ma gashi kamar haka, za ka ga duk bayanan network ɗinta da WiFi state da kuma network state ɗinta da supplicant state, gashi nan dai RSSI da BSSID da SSID, gashi nan dai komai bayananta gashi nan. Idan ka shigo za ka gani, dan bana so bidiyon. Gashi nan run pin text, shi ma idan kana so ka shiga ka gani za ka gani dukkanin wani bayanai na wayar. In dai ka san waya ka shigo nan za ka gane ingancin wayar da nagartarta da kuma asalinta, shin an taɓa canza mata IMEI ne ko an taɓa canza mata wasu bayanai, shin daga tunda aka siyo ta bayananta na asali ne na kamfani ko an canza wasu bayanai bayan an siyo ta. Ka san akwai wayar da ake iya canza mata IMEI ɗinta idan ya kasance ta sata ce. To idan ka shigo nan, gashi nan za su nuna ma IMEI ɗinta, gashi nan na asali. Sai ka duba bayan wayar kuma ka ga wannan IMEI ɗin da ka gani a wayar da kuma IMEI ɗin da yake a bayan wayar na takardar nan da yake rubuta haka yake. Idan ba haka yake ba, ka san cewar to wannan wayar tana da haɗari siyan ta. To wannan shine bayani a taƙaice, kuma wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana yadda. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.